Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida mai tarin albarka. Muna gaishe da manya-manyan mutane da ke cikin wannan gida. Maza da mata, muna gaishe ku. Kwana biyu kun ji mu shiru-shiru. Sakamakon abubuwa ne da suka yi mana yawa a tafiye-tafiye da muka yi ta fama da shi da kuma rashin lafiya. To amma a cikin ikon Allah an samu waraka kuma jiki ya yi alhamdulillah, muna godiya, muna godiya sosai da sosai. Shi ne muka ce to ya kamata mu dawo daga wajen da muka tsaya a ɓangaren ba da taimako da muka saba na yau da kullum. To, yau abin da muke tafe da shi asiri ne na 'yan kasuwa. Eh, kasuwanci. Saboda shi ne abun da mafi ƙaranci ko kuma abin da yayi ƙaranci ga mutanenmu na yanzu shine rashin neman sirri na kasuwanci. Wanda al'umma za su taru a shagunanka kuma ka samu dafa'i daga ɓarayi, abin da ake fama da shi yanzu masu sata. Ka zo ka kasa kaya kuma ana yi maka sata, ana maka abun da ba haka ba. To za mu bi abun daki-daki ne, za mu fara ba da na kasuwanci na tara jama'a, daga baya kuma in kuna bibiyar mu za mu ba da na dafa'i kuma na kariya. To shi yadda ake wannan asiri, na farko za ka samu almajirai sai ka sa su a rubuta maka yasin wake-wake. Eh, ƙafa 9 za a rubuta ta wake-wake. To idan aka rubuta wannan wake-waken sai ka samu, a samu kaza wadda ake da tabbacin cewa dai bata taɓa ƙwai ba. Eh, matashiya haka mai kyau, lafiyayya kuma a samu. In aka samu sai a zo, to daɗi za a ci fa. Eh, sai a zo a yanka wannan kazar da gashin da komai. Wannan gashin a ajiye shi da kayan ciki duk a ajiye, kar a ba wai zuwa za a zubar su a bola ba, a'a. Za a tattare a ajiye ne. Ita kuma wannan yasin za a rubuta wake-wake. In aka rubuta wake-wake sai a raba rubutun kashi biyu. Kashi ɗaya sai a dafa wannan kazar da shi. Eh, a dafa shi sosai da sosai ta dahu. To shi kenan. Idan ta dahu ta dahu, in aka kawo maka ka ci, dama za ka ci ne misalin bayan magariba zuwa isha tsakanin da za ka zo sai ka samu sai ka ci. To so ake ka ci abin da ka rage ba a fasa ƙashi. To sai ka tattara wannan ƙasusuwan da abin da ka rage sai a haɗa, sai a ƙona su. Ya ƙona, a ƙona, a ƙona, amma lokacin da za a ƙona ɗin za a samu citta mai ƙoƙo sai a sa a ciki. Sannan aka sa citta mai ƙoƙo a cikin nan, to shi kenan alhamdulillah. In aka ƙone, aka ƙone, aka ƙone yadda ya kamata. To wajen ƙone wannan za a samu sauran rubutun nan za a zuba a ciki. Na sauran wannan wanda na ce a raba biyu, wannan rabin sai a zuba a ciki. Ruwan rubutun nan duk sai ya ƙone. To sai a samu sabulun salo sai a haɗa a cakuɗa, a cakuɗa sai a yi sabulu da shi sai a dinga wanka. Eh, amma za a samu soso irin na gargajiya na mutanen da, soso na gargajiya kenan, ba soso na kanti ba, soso na ko na kaba ko wani abu dai haka dai soso, ba irin soso wanda ake amfani da shi ba, shi za a dinga wanka kullum. Eh, ya zamanto shine kawai abin wankan ka. To wallahi na farko dafa'i ne daga dukkan maƙiya. Dafa'i ne kuma jalabi ne kuma al'umma za su yi ta bibiyar ka. Za ka yi farin jini a wajen al'umma, za a yi ta son ka sosai da sosai. Wallahi sosai da sosai al'umma za su so ka. Kowa zai je yana son yin mu'amala da kai. Idan ma wani abu aka yi maka aka kore maka jama'a, to jama'an nan za su dawo su ta bibiyar ka. Eh, kowa yana son yin mu'amala da kai. Wannan mujarrabi ne sosai da sosai. Eh, a jarraba shi, a yi aiki da shi. Eh, gaskiya don wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda muke amfani da su ma wajen kiran jama'a haka. To haka 'yan kasuwa da yawa in suka zo suka kawo kuka, mukan ce ku je a yi muku wannan. Eh, ku je a yi muku, sai ga mutum bayan kwana biyu ya dawo ya ce wallahi alhamdulillah, wallahi ƙofofi sun buɗe. To.
To kuwa mu kuma dama mutanen mu ne ku, mutanen mu ne ku na amana waɗanda duk abin da muka san cewa zai taimake ku, to za mu ba ku shi. Shi sa muka fito muku da wannan domin ku amfana, ku yi amfani da shi, ku ji daɗi, saboda kuma ku dinga mana addu'a ta fatan alkhairi. Muna godiya sosai da sosai da ba da gudunmawa da kuke ba mu a cikin wannan media mai tarin albarka. Kuma wanda bai fahimta ba zai iya mana tambaya da cikin comment, sai mu ba shi amsa. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.